Yanda tarin fuka yake tafiya a iska, haka ita ma cutan kuturta take tafiya a iska. Idan kaga mutum mai ciwon fatan da baya ƙaiƙayi, baya zafi, to a ƙashin gaskiya a fara masa bincike. Abunda mutane suke gani a gari, suke gani a bakin kasuwa, suke gani waɗanda suke bara, ba ita ce kuturtan ba. Idan na ɗauki kaman shekara 10 nan baya, mukan samu masu cutan kuturta a Najeriya kusa fiye da 10,000 a kowace shekara a lokacin nan. Amma a yanzu yanda tafiyan ta yiwu da yanda aka ci gaba da samun nasara da aikin da ita gwamnati ke yi, nambobin nan akalla yanzu kaɗan ne akan 3,000 waɗanda ake samun su da sabon cutan kuturta duk shekara. Akalla ana samun still a Najeriya fiye da mutum 3,000. To kaga wannan namba shi ma yana da yawa. Abun da ya sa shi cutan kuturta muke kuka a kansa wajen nombansa, shi cuta ne wanda idan ya shafi mutum ɗaya, to ya shafi iyalinsa da 'yan uwansa gaba ɗaya, ba a matsayin cutan ba, a matsayin ƙiyayya, a matsayin yadda ake gudu daga mutanen, yadda ake ƙi da su, ake ƙin mu'amala da su. Cutan kuturta ana warkewa in an sha magani. Abun da mutane suke gani a gari, suke gani a bakin kasuwa, suke gani waɗanda suke bara, ba ita ce kuturtan ba. Wannan illan kuturtan ne in ba a sha maganin ba. To abin da muke ƙoƙari a taimaka, kar a bar mutane sai cuta ta yi musu nakasa ya kai ga wannan ɗin. Shi cutan kuturta shiganka yake yi a hankali a hankali, kai ba za ka gane ba, wanda ke kusa da kai ba zai gane ba, ba ma kowane ma'aikacin asibiti ne ke iya ganewa da wuri ba, saboda cuta ce ta fata, amma ita ba ta ƙaiƙayi, ba ta ciwo. To kuma kaga duk abin da bai ƙaiƙayi bai ciwo, idan ba mutum ya sa nazari sosai ba, ba zai iya zuwa asibiti ya ce a taimaka masa kai ba, tunda ba damunsa take ba, wani lokaci ma a ɓoye yake. So sai in abu ta yi nisa har ya kai ga hannaye ba su da ƙarfi, ko kafa ba ta da ƙarfi, ko idon mutum baya rufuwa, ko kuma mutum ya fara samun gyambo, to anan kaga ake fara zuwa asibiti. To wato cutan kuturta ba ɗaukan shi ake yi saboda uwa ta haifi yaro ko uba ya haifi yaro ba, a'a. Yanda tarin fuka yake tafiya a iska, haka ita ma cutan kuturta take tafiya a iska. Ko idan mutumin yayi tari, ko kuma idan mutumin yayi atishawa, idan yana da ita ba tare da yana shan magani ba, to yana iya yaɗawa mutane. Don haka yaɗuwanta ba saboda hannu da ka gaisa da hannu da mutum bane, ko kuma kun dan manna kafa a masallaci da shi bane, a'a, a iska take. Shi yasa amma babban matsalan abin da yasa muke so a ringa fitowa inda wuri a sha maganin da wuri shine idan mutumin bai zo da wuri ba, ko kafin lokacin da ya fara shan magani ya riga ya yaɗa cutar. Wato alama mafi sauƙi wanda zan iya bayarwa shine idan mutum ya fara ganin cutan fata tana canja kala, ciwon fata tana canja kala, sannan ba ta da zafi, sannan ba ta da ƙaiƙayi, to a ƙashin gaskiya a fara masa bincike. Ba wai kuma ina cewa ni a matsayina gida duk wanda ke da ciwon fata na ce yanzu a fara bincikensa da kuturta ba, a'a, amma ta nan take farawa. Rabinsa ko ma fiye kamar melewan ne. Sannan ba wai kawai kuma ba wanda safe zaka tashi ko ka ganshi ba, a'a, ba kaman borin jini bane, tunda ka san shi borin jini kawai kana zaune zaka tashi sai ka ganshi duk a jikinka, ba kamar haka yake ba. A hankali yake yi, shi yasa nace maka cin zana ne. A hankali ne za ka ga abu ne dan kaɗan yana ƙara girma, yana ƙara girma, za ka ga canjin kalan tana ƙara girma, amma kuma babu ƙaiƙayi, babu ciwo. To wannan yana iya fara nuna alaman kuturta wanda take nunawa ta fata kenan. Akwai wanda take nunawa kuma ta hanyoyin jini na mutum, ko a kaga hannayenka sun fara rasa ƙarfinsu, abin da kake iya kama shi da baka iya kama shi sosai, ko kuma ka ga ido idan ka rufe idonka in mutum an taɓa shi kaɗan haka zai iya buɗuwa, baka iya ƙitta idonka da ƙarfi, ko kuma ka ga mutum yana tafiya da ƙafa yana jefa ƙafa, ko kuma ka ga mutum har ya tafin ƙafansa ta ƙone ba tare da ya sani ba. Mu ɗauka ka je ka riƙe abu mai zafi, amma sai baka gane cewa ma shi abu mai zafi ka riƙe ba, saboda rashin ji. Rashin ji yana daga abin da yake ciwon kuturta take kawowa. Shi yasa kake ganin su da gyambo. Gyambon su nan saboda duk abin da suke da hannayensu da kafafuwansu ba sa ji ne. Babu shekarun da za a ce wannan shekara wanda ke da wannan shekaru baya iya samun shi, ko wannan shekaru ke shekaru baya iya samun shi. Kuturta yana iya shafan kowa, amma abun da muka fi lura shine ya fi yawa a tsakanin matsakata, a cikin matsakata. Amma idan muka ga ƙananan yara da cutan kuturta, abu ɗaya yake gaya mana: akwai babba da ke yaɗawa. Duk inda kaga ƙananan yara da cutan kuturta, to akwai manya masu yaɗawa a kusa da su.